Assalamu alaikum. Ina pioneers ɗin da suka manta password ɗinsu a Pi Network, sannan ina pioneers ɗin da suka canza sabuwar waya suna so kuma su ɗora Pi Network ɗinsu su ci gaba da mining a sabuwar wayarsu, sannan ina pioneers ɗin da sun yi rijista da Pi amma sun manta da wace lambar suka yi rijista da ita. Dukkaninku ku biyo mu a cikin wannan bidiyon. Da farko dai ku sauke application ɗinku na mining akan wayoyinku ta hanyar amfani da Play Store ko a tura muku ta Xender. Bayan kun buɗe application ɗin, zai nuna muku wannan shafin, a inda a halin yanzu mutum zai iya komawa ko ya login zuwa account ɗinsa ne na Pi ta hanyoyi guda biyu kacal. Ko dai ku yi login da Facebook ɗinku ko kuma ku yi login da phone number ɗinku. Amma kuma ku yi sani cewa mutum yana da damar da zai iya shiga Pi ɗinsa ne ta hanyar amfani da Facebook ne kaɗai idan har ya riga da dama a baya mutum ya riga ya verify da Facebook kafin ya goge account ɗin nasa ko kuma kafin ya sauka daga kan account ɗinsa a karan farko. Idan kuma baka san kayi verify da Facebook ba, to a halin yanzu hanya ɗaya ce kacal ta rage maka kai shiga application ɗinka na Pi, ita ce amfani da phone number. Naka idan ka san kayi verify da Facebook, zaka iya danna continue with Facebook, kai tsaye zai da redirecting ɗinka cikin Facebook ɗinka na wayarka, especially idan ka riga dama Facebook ɗinka yana kan wayarka, kai tsaye zai yi connecting da Facebook ɗinka, ya ce continue as wane wane, zai faɗi sunanka, sai ka danna continue as wane wane. Idan kuma ya zama na Facebook ɗin kana da Facebook sama da ɗaya a wayarka, to sai ka tuno wanne ne kai verify ɗinsa da Pi Network ɗinka, sai ka je kai login ɗinsa akan manhajarka ta Facebook, ka danna continue with Facebook, kai tsaye zai shigar da kai cikin application ɗinka ba tare da an buƙaci ka sanya wani password ko wani abu ba. Sai kuma hanya ta biyu, amfani da phone number. Kawai za ku danna sign in with phone number, sai ka zaɓi Nigeria, sunan ƙasarka ko ma wace kalar sunan ƙasa gare ka, sai ka rubuta lambar wayarka. To amma idan ya zama nan ka manta da wace lambar mutum kai rijista a karan farko ta Pi ɗin, to mafita ɗaya ce fa ta rage maka. Mafitar ba komai bace face kawai ku rinka jarabta sanya mabambanta lambobin da kuke son kuna da mallakin su. Bayan kun sa wannan, in kun ga bata ba, sai ku sa wata har sai kun zo kan wadda ita ce kuka yi rijistar da ita. Amma ta ya za ku gane wacce lambar ce kuka yi rijistar da ita? Shine da zarar kun sanya lambar wayar ku, bayan kun danna go, sai ya nuna muku wannan shafin, ma'ana gidan da za ku sanya password ɗinku gida ɗaya kacal, to yana nufin lambar waya an yi rijista da ita. Amma idan kuka ga ya nuna muku wannan shafin yadda aka buƙaci ku sanya new password da kuma confirming password, to yana nuna fa sabuwar rijista za ku yi, ma'ana layin ba a taɓa amfani da shi wajen rijistar Pi Network ba. To don haka bayan mutum ya sanya lambar wayarsa, kun danna go, suka nuna muku wannan bigiran, sai kawai ku sanya password ɗinku da kuka rijista Pi da shi, sai ku danna submit. Idan kuma kun manta da password ɗin, ma'ana kun manta wani password kuka yi amfani da shi a wancan karan farko, kawai abin da za ku sai ku danna daidai nan wajen inda aka sanya password forgetting, sai ku danna recover account. A nan za ku ƙara sanya lambar ku ne da kuka yi rijistar Pi ɗin da ita a karo na biyu, ma'ana za ku ƙara sanya ta, sai ku danna submit, sai ku bi matakai kamar za ku yi phone number verification. Sai dai abin lura shine idan kun zo zaɓar country, gwara ku zaɓi Isra'il, ma'ana idan kun zo zaɓar country inda za ku tura code ɗin nan da za a verify, ku zaɓi Isra'il maimakon USA ko kuma Belgium da sauransu, sakamakon sun fi functioning a halin yanzu. Sannan kuma ku tabbatar idan kun tashi tura code ɗin da za a baku guda shidan nan, ku tura shi akan layin da kuka sanya a yanzu, ma'ana layin nan da kuka sanya a yanzu, in kun zo ɓangaren message ɗinku ku zaɓe shi a matsayin wanda za ku tura code ɗin, don idan kuka tura a waninsa ba shi ba, to ba zai ba. Sannan a ƙarshe a tabbata akwai katin kira aƙalla daga ₦50 zuwa sama a wannan layin da za ku yi forgetting password a kansa, musamman ma idan MTN ne da suke cazar wajen ₦60 ko fiye da haka. To bayan kun tura wannan code, kuna tura kuka da cikin app ɗinku, za ku iya minimizing ko kuma ku danna back ya dawo da ku cikin app ɗinku na Pi. Zai ce muku success, don haka za a baku dama da za ku sanya sabon password. Yanzu sai ku ƙirƙiri sabo, sai ku danna set up password. Sai dai idan ka san waya ka bata minimizing gaskiya, to ya kamata ka yi dabarar da za ka yi ka ɗora shi a wata wayar, a ƙaramar waya layin ka je ka tura wannan message ɗin, ma'ana layin da za ka forgetting password ɗin ya zama ne yana cikin ƙaramar waya ko ta wayar daban, sai ka tura code ɗin cikin lambar ƙasar da suka baka, ma'ana kamar dai za mu tura text message, saboda in kai minimizing ɗin ba tabbas ya dawo. Sai ku sake ƙirƙirar wani password ɗin.
Nan ƙasa kuma sai ku sake maimaita shi, ma'ana ku yi confirming ɗinsa domin a tabbatar kun rubuta shi daidai. Sai dai wajen rubuta password ɗin, dole ne password ɗin sai ya haura harfa daga guda 8 zuwa sama, sannan kun haɗa da babban baki da kuma lamba. Ga misalinsa kamar haka. Sai dai abin da yake ja fa muke manta password, yawanci muna manta fa muna haɗa da babban baki ne da kuma lamba. Kai tsaye bayan kun gama forgetting, sai shigar da ku cikin application ɗinku na mining.